An ɗage tattaunawar da aka shirya tsakanin Amurka da Iran a ƙasar Switzerland kan batun yarjejeniyar tsagaita wuta bayan wani sabon rikici da ya biyo bayan wani hari da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon. Ma'aikatar harkokin wajen Switzerland ta tabbatar da cewa an dakatar da zaman tattaunawar da aka tsara gudanarwa a wannan Juma'ar a Bürgenstock, inda ake sa ran ɓangarorin guda biyu za su zauna domin ci gaba da tattaunawa kan sharuɗan yarjejeniyar. Rahotanni sun bayyana cewa Iran ta jinkirta tura tawagarta zuwa taron a sakamakon ƙarin tashin hankali a yankin, inda hare-haren Isra'ila a kudancin Lebanon suka yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 16. A cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a, Isra'ila ta ƙara kai hare-hare a yankin, yayin da ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran ta ce an shiga tsakanin faɗan da ke ƙara tayar da hankali a yankin. Sanarwar da aka samu daga hukumomin Switzerland ta ce an ɗage taron da ya haɗa Amurka da Iran, tare kuma da sanya hannun wasu ƙasashe masu shiga tsakani kamar Qatar da kuma ƙasar Pakistan. A gefe guda kuwa, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa sojojinsa za su ci gaba da kasancewa a yankin kudancin Lebanon, yana mai nuna adawa da shirye-shiryen tsagaita wuta da ake tattaunawa a kai. Sahura Usman, FVM Hausa International.